Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Roman Haƙuri kashi na 13. Na miƙe da sauri ganin ta jawo wani kek ɗin. Ya isa ka Uda, ki bari har zuwa anjima sai ki ci wannan ɗin. Yanzu abinci za mu ci. Na furta ina mai buɗe wata kula, ƙamshin ya gauraye wurin. Ta dube ni tana mai cewa yau dai an tuna irin gatan da aka so mai yi mini, da ƙarshe dai aka bari. Na ‘yar dariya na ce ban so ki yi ƙiba ne mai Uda, kuma kin cika cin zaƙi. Ai sai ciwon shuga ya kama mini ki na shiga uku. Amiyo ke fitowa ta ce to ki faɗa mata ƙila ta ɗauka, ko da yake mala'ikan ta yau suke shigowa insha Allah. Wani ɗan ihu Ubaida ta yi kafin ta ce ya Muhin. Su duka biyun Ammi ta bata amsa. Uda ta ce amma Ammi shine baki sanar da ni ba? Oh, na manta ma, ashe cewa suka yi kar a sanar da ke, ta faɗa tare da zaunawa. Ita ma ni na zuba mata abincin kafin na zauna kusa da Uda ina cin nata duk a takure. Yadda suke yaba girkin sai hakan ya min daɗi sosai. Bayan mun gama cin abincin, Ammi ta kira masu aiki ta sanar da su abubuwan da take so yau ɗin nan da awa 2 yaranta za su sauka. Dukansu babu wanda na sani a fuska, ina dai jin su a bakin Ubaidar. Haka kawai nake jin gabana na faɗuwa. Duk yadda nake son shiga kicin na taya su aiki amma na ƙi zuwa saboda na san in na ce haka ita ma Uda za ta ce sai ta tashi. Gashi ba mu so kowa ya san halin da take ciki. A nan muka yi ta yin hira, da ƙarshe ya Ubaid ya miƙe, Ami ta yi saurin ce masa ka je ka duba cikin Hamida. Ina ta kiran Hajiyar Yusra amma ta ƙi ɗagawa, da dukkan alamu fushi ta yi. Ba tare da ya ce komai ba ya fice. Dan bayansa da kallo kafin na sake wata ajiyar zuciya. Ammi ma tashi ta yi, sai a wannan lokacin kawai muka shiga kicin ɗin ni da Ubaida. Iya drinks kawai muka haɗa sai salad na fruits wanda kusan ma duk ni na yi. Ita Ubaidar na tsaye tana yi mini surutu. Ƙatuwar kankana na ɗauka, na ɗauki ƙaramar wuƙa na mata ado mai kyau tare da rubuta saƙon barka da zuwa cikin ahali. Bayan na gama ne na jera komai kan tebur, hatta girke-girken da suka yi ni ce na yi musu wuri inda ya dace. A can gidan su Hamida kuwa tun a jiya Dr. Abdulhamid ya zo ya kula da ƙanwarsa. Sosai ransa ya ɓaci jin wai wata ce ta yi mata wannan aika-aikar amma ba su sanar da shi cewa a can gidan su Ubaida ne abin ya faru ba. Tamkar Umma ta mutu haka take ji, ita kuwa Hamidar na maƙale da ita tana yin shiriritar ta saba, wato shagwaɓa. Tsabar ragwanci ta wanka sai da 'yar aiki ta taimaka mata. Tun safe take jin wata irin kewar Ubaidillah amma ta daure ta jure saboda Umma ta ce kar ta ƙara kula shi har sai in shi ne ya zo da kansa. Tana zaune kan kujera tana kallon wuyanta daidai inda Subu ta ji mata ciwo. Ubaidillah ɗin yayi sallama. Duk da babu wata suturar kirki a jikinta ba ta yi yunƙurin saurin tashi ta ɗauko hijabi ta saka ba. Sai ma ajiye madubin ta yi sannan ta zo da sauri ta rungume shi kamar yadda ta saba, amma ya dakatar da ita ta hanyar riƙe mata hannu. Ya saka idonsa cikin nata yana yi mata kallon nan da yake sa ta ji shakkarsa. Tsaf ta nutsu tana jan numfashi. Ya jikin? Ya tambaye ta kamar an yi masa dole. Tun jiya wuyana ke ciwo, ya Hamid ya yi mini allura ya kuma bani magani amma duba har yanzu bai warke ba, gashi ina son zuwa interview. Ta faɗa a shagwaɓe tana wani juya dogon wuyanta. Kafaɗu duk ƙasusuwa ga su nan. Ya kawar da kai yana jin wani takaici na rufe shi. Maimakon ya yi zancen ciwon sai ma cewa ya ina Umma? Ta fita, ta ba su amsa. Ok, ni zan koma, Allah ya baki lafiya. Cikin takaici Hamida ta ce Ubaidillah, yanzu haka zaka zo gani na babu komai a hannunka? Ban cancanci kyauta ba ne daga gare ka ko me? Ban taɓa yi miki kyauta ba? Ya tambaye ta. Iya kuɗi kawai kake bani. Baka taɓa sayo wani abu ba ka ce gashi. Ok, ya furta tare da ficewa duk da tana jin tamkar a ce ta bi shi duk inda zai je amma ka ta haƙura. Wanka ta je ta yi ta shirya, ko ba komai ta ɗan samu ƙwarin jikinta iya ganinsa da ta yi. Uban ado ne ta ci ta je can inda za a yi mata interview. Babbar asibiti ce wacce ba kowa ne suke ɗauka ba. Kasancewar takardun nata yayi kyau shi yasa suka buƙaci ta zo. Cike da izzar ta kuwa ta isa gun. Sai da ta zauna ta yi jiran minti 10 kafin ta wuce ofis ɗin shugaban. Cike da girmamawa ta gaishe shi tare da miƙa masa takardun ya duba. Ya mata tambayoyi sosai, hankali kwance take ba su amsa, hakan kuma ba ƙaramin burge shi ya yi ba. Bayan ya gama ya rubuce-rubuce sannan ya ce ina taya ki murna, daga yau zuwa ranar Monday kina iya fara aikin ki. Cike da murna ta ce na gode sir, amma zan fara Monday ɗin. Hakan ma yayi, nan ta fito cike da murna. Yayanta Abdulhamid ta soma kira ta sanar da shi, ya taya ta murna tana tuƙa mota suna hira har ta isa can wajen aikin su Ubaidullah. Ta kwaci sa'a ta ga motarsa a waje bai ma shiga da ita ciki ba. Matsarin ƙofar suka zo suna tambayar ta wurin wa ta zo. Ubaidillah ta ba su amsa, suka kalli juna kafin su ce ba mu san shi ba, ki faɗi cikakken sunansa da matsayinsa. Nan fa Hamida ta wuƙi-wuƙi da ido saboda bata san shi kaftan ba ne. Iya 'yan gidansu kawai ya yarda ya bayyana wa sirrinsa.
In bata manta ba, ta sha tambayarsa amma bai faɗa mata ba. Hatta a kakinsa iya galolin kawai yake bari, amma bai maƙale shaidar sunansa da ta matsayinsa ba ballantana ta gani. Cike da jin haushi ta fito tana nuna motarsa ta ce, "Wurin wannan mai motar na zo." Dariya suka shiga yi mata suna yi mata kallon ƙasa da sama. Sam ba su ga ta yi kama da wacce za ta zo wurinsa ba, kuma ba su taɓa ganin ya gayyaci mace ba, in kuma ya yi suna zaton ba dai wannan ba. "Kin ga Hajiya, bar gurin nan kafin ma ya fito ya karye miki wannan dogon wuyan naki." Ɗaya daga ciki ya faɗa. Hamida ta ji wani takaici ya rufe ta. Wato su ta suke wa dariya. Wayar ta ɗauko tana cewa, "Bari na kira shi a waya ya fito." "Kira shi ɗin, amma kafin nan ki janye mana wannan tsohuwar motar daga nan." Fasa kiran ta yi kawai ta tsira musu ido yadda suka ɗauke ta kamar wata mahaukaciya. A zuciya ta shiga motar ta janye ta daga inda suka ce ɗin. Ta koma gefe, nan ɗin ma hana ta suka yi. Cike da girman kai irin na sojoji ya ce, "Babu motar da ke iya zuwa kaf area nan, in baki tafi ba zan iya harbin ki da bindiga." Ta aka ta yi ƙoƙarin tafiyar sai ga Ubaidillah ɗin ya fito shi da Abraham yana duba agogon wayarsa. Ɗaya sojan ne yake yi masa bayani tare da nuna masa motar Hamida. Kallo ɗaya kawai ya yi mata kafin ya nufi motar sai ce, "Sauri nake yi, ban da wannan lokacin. Abraham, je ka ka ji da ita." Abraham ya duba Hamida wacce tuni ta fito daga cikin motar tana doso su ya ce, "Aboki, dan Allah ka saurare ta, kar Allah ya yi a zo matarka ce fa. Yanzu kuma ka yarfa ta a gaban yaranka." Kar Ubaidillah ya san nufin Hamida sai cewa yi, "Tana isowa ka riƙe hannunta saboda ita mahaukaciya ce. Ta ga dama sai ta rungume ni yanzu a gaban su." Abraham ya tuntsire da dariya, tana zuwa ko ya dakatar da ita yana mai shan gabanta. "Koma motarki, sa Ubaidillah yana sauri ne, ko baki ga a waje ma ya ajiye motarsa ba. Kai ma har da kai za a yi ƙoƙarin hana ni ganin sa?" Ta buta tana juya idanunta da suka soma cikowa da ruwan hawaye. Abraham ya je ya bata hanya saboda tun Ubaidillah ya shiga mota, hakan yasa ta je ta yi tsaye, shi kuma ya sauke madubin yana kallon ta. Hawayen take riƙo suka zubo mata, ba tare ta ce komai ba ta juya tana jin zuciyarta na wani irin rufewa. Ubaidillah ko sallama suka yi shi da Abraham kafin ya maida madubinsa ya rufe ya yi wa motar ki sai airport. San bai lura Hamida na biye da shi ba har lokacin da su Muhin da Musin suka fito ya ji ihunta a bayansa. A tare suka zo suka rungume shi, dukkan sun kai tsayinsa sai dai ba su kai gwaɓinsa ba. "Barka da zuwa cikin ahali," ya furta yana ɗan murmushi. Muhin wanda ya fi surutu da barkwanci ya ce, "La, babban yaya, ya na ka ƙara ƙiba, ko dai kayi aure ba mu sani ba?" "A'a tukunna dai, sai nan gaba za a ɗaura," Hamida ta faɗa daga can bayansa. Sai a lokacin su kuma suka lura da ita, rungume juna suka yi da Muhin, yana tsokanar ta yana cewa, "Zaren taliya, kina nan yadda na san ki, baki canza ba, sai dogon wuya kamar raƙuma." Duka ta kai masa a ƙirji tana cewa, "Kai ma ai ka yi tsayin, lokacin da kuka tafi kana ɗan yaronka amma ka dawo zabgege da kai. Ɗan kurma, barka da zuwa, kana nan dai kamar mai ciwon haure." Musin ne ɗan murmushi dan shi magana bata dame shi ba. Haka ma irin wasan nan da ake yi tsakanin ɗa mace da ɗa namiji duk bai iya ba. Ubaidillah ya ce, "Mu je, su na can suna jiran zuwanku." "Wace ce kuma haka mai sunan 'yan gayu?" Muhin ya tambaya. Hamida wacce hankalinta na kan waya san bata ji abin da Ubaid ɗin ya faɗa ba. Sai ɗago tana kallon sa tana jiran amsa da zai bayar. Bai ce komai ba sai masu kula da harkokin zirga-zirga ne suka ɗauki kayansu suka zuba a motar Ubaid ya biya su kafin su wuce can. "Zaren taliya, ba za ki bi mu ba ne? Ashe da motar kika zo." Muhin ya faɗa lokacin da ya ga Hamida ta nufi motar ta. Ta ce, "Zan biyo ku daga baya." "Ok," kawai ya faɗa ya shiga daga gaba, shi kuma Musin ya a baya. Suna tafe yana yi wa Ubaid surutu, yana ba su labarin ƙasar Turai da yadda 'yan mata ke son sa don sun gansa ɗan gayu. Haka har suka isa gida. Suwaiba, muna gama girki muka haura can sama. Tuni an gyara ko ina yayi tsaf. Ni na soma shiga wanka, bayan na gama na haɗa wa Uda ruwan ɗumi sannan na fito na hau aikin kwalliya. Har sai da ta fito ban gama ba, tsaye ta yi tare da riƙe ƙugu tana mai cewa, "Irin wannan uban ado ai sai ki sa tuzurin yayana ya zauce ya kasa nutsuwa. Kawo ki ga na yi miki ɗigon Indiyawa, dan dai yau sari za ki saka." Ta faɗa tare da ɗauko wani abu ta ɗiga mini a goshi kafin ta fiddo sarin kuwa na zaɓa. Riga da wando na saka sannan ta ɗaura mini shi. Gashi na kuwa raba shi biyu ta yi, rabin ta ɗaure ya je baya, rabin kuma ta zubo min shi gaban goshi. Daga nan ta shiga aikin ɗauka ta hotuna. Ita ma kwalliyar ta ta sha magani sannan muka soma saukowa. Hakan yayi daidai da shigowar wasu twins biyu masu kama da juna. Sai dai ɗayan ya bar sumar kansa kamar wani Balarabe. Ubaida ta yi ihu tana shirin tafiya a guje, na yi saurin riƙe ta har sarin yana fita kaina, yana faɗuwa kan kafaɗuna na ce, "Uda, ki yi sannu kar ki ji ciwo." Wow! Karan farko da na ga wacce sari ya mata kyau fiye da Hamida. Furucinsa ya daidai da shigowar Hamidar kuwa. Ubaid kuwa suman tsaye yana kallon su biyu. A hankali muka ida sakkowa ina riƙe da hannunta. "Gyara mini sari ɗin na faɗa.
Sai ta jiyo tana jan su sama. Muka haɗa ido da Ubaid, ya yi mini alama da hannu na mayar da gashin baya. Sai ya yi ɗan murmushi tare da suna kai. Ubaida ta bar ni nan tsaye, ta je ta rungume yayyinta tana musu barka da zuwa kafin ta jiyo ta dube ni ta ce, "Ƙawata Subi." Ɗaya mara suma ya ɗaga mini hannu, na mayar masa da martani, yayin da shi kuma ɗayan ya dubi Hamida ya ce, "Zaren taliya, kin ga wacce tafi ki iya saka sari ko? To sai ki koya." Ya yi da furucin yana mai zuwa inda nake, ya miƙa mini hannunsa ya ce, "Sunana Muhin." Da ya murmushi ina shirin miƙa masa hannu, muryar Ubaidillah ta katse mini hanzari. "Nan ba Turai bane da zaka dinga baiwa mata hannu, wuce ku yi wanka ku fito." Sai ya ƙaraso yana yi mini wani kallo na sunna kai. Muhin ne ya ce, "Ya Ubaidillah, yanzu fa har runguma juna mun yi da Hamida, baka yi faɗa ba, sai ƙawar ƙanwata zaka hana mu gaisa, ka sani ko nan gaba mu zama abokai?" "Wai ina Ammi?" ɗayan ya tambaya. Ubaida ta ba su amsa da bata jima da fita ba, amma yanzu nan za ta dawo. Sai kuma ta yi musu iso zuwa dining. Duk suka zauna har da Hamida wacce jininta duk yake yawo a kaina. Ni da Ubaida kawai ke tsaye domin serving ɗinsu. Ubaida ya fara juya plate ɗinsa tare da buga cokali, duk kowa ya dube shi. Muhin ne wanda ke ɗaukar kankana da na yi wa ado hoto ya ɗago ya dube shi yana cewa, "Ashe Atiti babban yayan ya zama, shi yasa ya ƙi ba Ubaida zuba masa." Ta ce Asubu za ta zuba masa. Da sauri na dube ta na kuma kalle shi Ubaid ɗin da ya kafe ni da ido kamar ya samu TV. Na ɗan matsa kaɗan, murya Asiru na ce, "Wanne zan zuba maka?" Sai na buɗe kulolin cike da iyayi. Hamida ta ce, "Ubaidillah ai ya fi son kifi fiye da nama." Cike da jin haushi na ce, "Ki tashi girka masa gwana." Sai da kowa ya kalle ni sannan na farga da furucina. Na turo baki gaba tare da jiwa na tafi sashen Ubaida, ina jin tana kiran sunana amma na ki tsayawa, haka na soma taka step ɗin cikin wani irin yanayi. Ina isa ruwan sanyi na fara sha kafin na zauna na ce, "Me nayi kenan? Kar dai a ce kishin Ubaid na so mai." Ubaida ta shigo ta same ni tsaye sai tana kallo na kafin ta ce, "Malama, ki sauko mu ci abinci tun ana zaman lafiya." Na miƙe na ware sarin na ce, "Ke, na gaji da wannan ƙaddarar, ba ni dogon hijabi har ƙasa ki gani." Sai kuma na warware gashi na, na ja na gaban duk na ɗaure shi da na can baya. Hijabinta ta bani sannan muka sauko ƙasa. Cike da nutsuwa kuma na zuba wa Ubaid ɗin abinci shi da yayanmu mai surutu ya ce, "Na gode, Pretty." Ya Ubaid ne ya ƙware, da sauri na zo na zuba masa ruwa. Karɓa ya sha sannan na nemi wuri na zauna. Ubaida ta zuba mana ni da ita yayin da Hamida ta zuba wa kanta. Tsit falon yayi, baka jin komai sai ƙarar cokali. Ni kuwa duk na kasa nutsuwa, abincin ma ba wani daɗin sa nake ji ba saboda yadda nake jin idanunsa a kaina. A duk lokacin da na saci kallonsa kuwa ɓacin rai ne zalla nake gani a cikin su. Kasa jurewa dai na yunƙura zan tashi. Muhin ya ce, "Pretty, ke ma cikin ki irin na ya Ubaidillah ne, bai da wuri da yawa." Na yi ɗan murmushi na ce, "Ya Ubaid ai yana cin abinci, ƙila wannan ɗin ne dai bai yi masa daɗi ba." Ubaid ya maimaita sunan kafin ya ce, "Cool, to a girka masa wani." Na ce, "Uda, tashi mu shiga kicin." Wata dariya ya ce, "Wato duk gidan ya zama na 'yan gayu, hatta Ubaida an sauya mata salon nata sunan, ni kuma menene nawa zai koma?" Shiru nai ina nazari kafin na kai ga yin magana Ubaid ya miƙe yana ɗaukar wayarsa ya nufi sashensa. Duk kallonsa muka yi kafin kuma Ubaida ta ce, "In fiddo kek da aka saka cikin firjin?" Zuwa ne na ɗauko aka yanka muka ci. Yadda Muhin ke da barkwanci da yawan surutu, nan da nan muka yi sabo da shi a lokaci guda. Hassana, tun ranar da Malam Yawale ya kai ta wani matakin da bai kamata a ce ta je ba, ta zama wata iri. Tamkar wacce sheɗan ke yi wa huɗuba haka take ji. Daga zuwan saurayinta can gidan kakarsu haka ta buɗe gaban motarsu ta shiga, wanda kuma can farko bata yi ba. Shi ma sai ya ga hakan ya yi masa, yadda ta saki jiki sosai ya sa ya fara taɓa jikinta. Sam kuma bata hana shi ba har suka kai mu'amalantar juna. Kuɗi ya bata ta wuce gida, shi kuma ya yi tafiyarsa. Da ta koma ciki ta ɓoye kuɗin tana tunanin ta samu na sayawa Ubaidillah kaza wacce za ta zuba wa magani ta kai masa ya ci. Kaka kuwa ta tsaya kai da ƙafa tana kula da jikokinta, sai ba su magunguna take yi iri-iri domin su ma su samu su yi aure. Duk cikin daɗin rai suke yin komai, babu mai kamar Hassana mai burin samun Ubaidillah. A yau suna zaune bayan kaka ta saka sun yi wanka da ruwan maganin da boka ya ba su. Husaina ta yi wani irin murna tare da tashi tana taka rawa, duk suka bi ta da kallon mamaki. Wayar ta miƙa wa Hassana ta karanta saƙon da saurayin nata ya turo mata. Wai da gaske zai turo iyayen nasa? Hassana ta tambaye tana washe baki. Ba turowa kaɗai ba, har da ɗaurin aure da kuma tariya duk a lokaci guda. Bari na kira mama na sanar da ita. Husaina ta faɗa cikin tsantsan murna. Sai da ta kira wayar ya fi a ƙirga ba ɗauka ba. Sai a na ƙarshe ne Rumatu ta ɗauka ta sanar da su suna asibiti, mama babu lafiya. Hankali tashi kaka ta shirya duk suka je can asibitin da Rumatu ta sanar da su. Da mama suka ci karo wacce ta koma gida ta yo wanka ta dawo. Gaishe da kaka ta yi, ita kuma bata amsa ba, ta nemi ba'asi. Mamu ce, ni ma ban sanya aka yi ba, ihunta na je sa na shiga ɗakin. Rumatu da ke gefe ta takure guri ɗaya ta yi saurin cewa ita ta ce na juye mata ruwan zafi a jiki.
Kaka ta taɓa hannuwa tana cewa, "Wato ke ce kika ƙona ta." Dr. Abdulhamid ya fito yana neman Mamu. Yana ganin ta ce, "Yauwa, zo na nuna miki ɓangaren da aka mayar da ita. Sai dai ku rage surutu, jinin ta yawo, ashe tana da tension." Kaka ta daki ƙirji ta ce, "Tension fa, Lantanar ce ke da hawan jini?" Mamu dai gaba ta yi, Dr. Abdulhamid ya kai ta ɗakin ta wanda babu kowa a ciki sai Mama Lantana kawai. Godiya kawai Mamu ke yi masa tare da addu'a. Su kaka da 'yan biyu aka shigo har da Rumatu. Cike da tausayi suke kallon yadda ta ƙone ɗin. Kaka ta ce duk su tafi, ita za ta tsaya jinyar 'yarta. Mamu ta ce, "A mama, ai haka kuwa, ki dai tafi, ni sai na zauna." "A Zainaba, gara ki tafi ɗin ke da abban su ku fara shirin tarban kayan auren Husaina, ni sai na zauna nan ɗin." Da ɗan mamaki Mamu ta ce, "Aure kuma?" "Ƙwarai kuwa, jibi za a aiko ko?" Husaina ta ɗaga kai. Mamu ta ce, "To Allah ya sa alkhairi." Sai kuma ta saka yaran gaba suka koma can gida. Bayan sallar isha Hassana ta ci uban ado ta wuce wajen wani taron biki da aka gayyace ta. Biki ne wanda ya haɗa cuɗanyar 'yan mata da samari, wanda ya sa duk in ka wuce sai dai ka kawar da idanunka ka kuma toshe kunnenka. Hira ake sosai ta 'yan duniya, Hassana na daga gefe tana saurare har ta gaji, ita ma ta soma saka bakinta. Magana ake yi akan yadda ake karɓo iPhone, ita ma ta nuna ra'ayinta na so kuwa. Matashin saurayin wanda kana gani kaga ɗan duniya ne shine ya soma karɓar lambar su kafin kuma ya ce, "In kuma kun shirya ko yanzu muna iya tafiya." Hassana da wata ce suka yarda suka bi shi, ɗayar kuma ta ce sai ta yi tunani. Cikin motar sai suka tafi wani gida mai bala'in kyau. Tun daga waje kake ganin kuɗi na magana. Ya yi hon aka buɗe ƙofa ya shiga da su ciki. Ya faka mota duk suka fito suna kallon yadda gidan ya haɗu. Da kansa ya musu iso har can katafaren falon inda wasu mazan ke jiran ƙarasowar su. Ɗayar da suke tare tuninta ya soma hawa, amma ban da Hassana wacce ta nemi wuri ma ta zauna. Ruwa da lemo aka ba su, da ƙyar wacce ke shan lemon, Hassana kuwa har da ƙari. Dama sun saka ƙwaya, haka suka dinga yin layi akan Hassana, kowanne na aikata masha'a da ita kafin kuma su koma ga waccan. A gajiye ta zube nan kan kujera ta yi ta bacci, ba ita ta farka ba sai washe gari, sai miƙa tare da duba jikinta, sai kuma ta dubi wacce suka zo tare, ita ma tana ta bacci. Da ƙyar Hassana ta miƙe da bincike har ta isa ban ɗaki ta yi wanka ta fito. Wanda ya kawo su ta ci karo da shi yana shigowa hannunsa riƙe da kular abinci. Yana ganin ta ya ce, "Barka, ashe kin tashi, ga abinci na kawo muku." Cike da ƙarfin gwiwa ta ce, "Ina iPhone ɗin da kai mana alƙawarin take?" Wani kallo ya mata na baki da hankali kafin ya ce, "Har kin gama cin abincin?" "A ba shine a gabana ba, ka bani dai wayar." Ya murtuka fuska ya ce, "Daga yin kwana ɗaya sai a baki iPhone? Sai kin wata ɗaya cira jiya." So take ta yi masa masifa amma tana tsoron abin da zai biyo baya. Wannan yasa ta tara komai nata ta fice. Hatta kuɗin adaidaita ta cikin aljihunta ta cire su. Tana sauka daga ɗan sahu ta ci karo da Mamu ta fito, daga dukkan alamu asibiti za ta je. "Daga ina ki Hassana? Tun bayan fitar ki jiya ban ƙara sake a ido ba sai yanzu." Mamu ta tambaya cike da kulawa. Ko kallon arziki bata samu ba daga wajen Hassanar. Haka ta shige gida ta bar ta nan tsaye sake da baki. Mamu ta yi tafiyar ta zuwa asibiti. Da isar ta a zaune tare da Mama Lantana wacce tunda ta ji za a kawo kuɗin auren Husaina duk rabin ciwon nata ya tafi. Yanzu ita damuwarta guda ɗaya ce kawai, shine a haɗe da na Hassana. Hira auren Mamu ta tarar suna yi, ta gaishe su tare tambayar jiki, suka amsa kafin mamar ta ce, "Har kun yi maganar ke da abban su? Ai tun ranar da kuka fita a tare ban ƙara saka shi a idona ba." Gaban Mama Lantana ya faɗi ta ce, "Kenan har yanzu bai dawo ba?" Mama ta ce, "Me ke faruwa ne Lantana, ko bukutar da Suwaibar ba ne?" Ita sai yanzu ma ƙwaƙwalwarta ta tuna mata da ‘'yar. Cike da takaici Mama Lantana ce, "Tunda yake ta zama annoba ai dole ya bi duniya. Mama, kira mini likita ya zo ya sallame ni." Kuma me ya sanyi sai ta duk babu daɗi amma ta kasa cewa komai, haka ma Mama Lantana ta matsa sai da aka sallame ta ɗin. Sulaimanu a ranar da ya baro wurin aikinsa, ikon Allah ne kawai ya shigo da shi cikin gari. Ba ƙaramar godiya yi wa Ubangiji ba da ya kasance igiyoyin aurensa sun hau kan Ubaida, da ƙila sai dai ya mutu. Don har abada bai jin zai iya aikata zina. Sosai kuma Ubaida ta fahimce shi, ta ba sa haɗin kai, shi kansa ya tausaya mata, wannan ya yi ƙoƙari sosai wurin bata kulawa har ta ɗan ji ƙwarin jikinta. A tare suka fito, ita ta shiga mota shi kuma ya hawa babur ɗinsa, ya koma hanya ya yi sallar asuba. Ko da isa kuma tuni gari ya yi haske, ƙarfe 8 ta gota kamar yadda ya yi tsammani. Kamar yadda ya yi tsammani kuwa, gwanan jerin layin shiga ban ɗaki ya tarar suna yi. Nana wacce ta yi kwanan baƙin ciki ta buɗe shi ta ce, "Komai baƙin cikin tanda sai mun ci wainarta, kuma in kere na yawo, zabo ma yana yawo, wata rana dole za a haɗu." Bai kula ta ba ya wuce ɗakinsa, amma daga nan yana jin irin maganganun da take faɗa mara daɗi. Belt ya ɗauko ya zo yi mata uban duka, duk wanda ya zo cetonta ko sai ya haɗa da shi. Sai da ya soya mata kamanni kawai sannan ya ƙyale ta, dan bai saurari kowa ba hatta shi Abbas ɗin. Wannan duka da ya yi mata sai ya samu sauƙi na kwana 2, sam ba ta zuwa ma gidan. Su kuwa sauran tsoronsa ma suke yi. Haka suke kauce duk wata hanyar da za ta haɗa su. Kaf abokan aikin nasa bai yi musu magana ba hatta shi Abbas ɗin.
Wannan sabon hali da ya zo sai kuma duk ya saka su su ga ruɗu da tsarguwa. So masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin mu na yau. Kada a manta kuna tare da Zoran White Blood Multimedia cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafin Roman Haƙuri wanda Mrs. Sadauki ta rubuta shi. Wai ko kun fahimta abin da na fahimta game da wannan labari? Ba dai zan ce komai ba. Amma me kuke tunanin Mama Lantana ta ɗauko wa kanta? Hajiyar Hamida kuwa ina tunanin ta shiga ukunta, domin ba ta da mafita, ta shiga ƙungiyar matsafa. Ubaidillah ya kamu da son Suwaiba, to amma haɗin nasu zai yi kuwa? Na san za ku yi wannan tambayar, menene dalilin da ya sa marubuciya ta kawo mana zancen Muhin da Musin? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ku kasance da mu ta hanyar yin subscribe, like da comment da share zuwa ga abokan arziki.
Daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.